Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa za mu dangana don ka maka bayanai kamar yadda muka saba dangane da abubuwa da suke faruwa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Amma kafin sannan, dole sai mun dubi bayanai da ke fitowa daga manyan gasannin League League, musamman gasar ajin Premier da kuma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Amma kafin sannan, gabaki ɗaya dole in miƙa godiya na musamman bayan na karɓi wani saƙo na musamman daga hannun wani bawan Allah, Buhari Lawal, wanda wannan saƙonsa ya shiga hannuna a yau da safe. Ni kaina sai da na girgiza da wannan saƙo shiga hannuna. Ina zaune da na ga shigowar saƙon, ni ma sai da na tsorata, na tsaya na ce, "To, wannan kuma daga ina?" Sai gashi ya turo min ya bani tabbacin cewa eh, shi ya turo wannan saƙo. Na gode da wannan saƙo sosai sosai. Ba kai kaɗai ba ma, akwai wani wanda ya turo nasa saƙon shi ma duka a safiyan yau. Ina godiya 100%. Ban san abin da ne kuke bani waɗannan kyaututtuka ba, magana ta gaskiya. Dan a koda yaushe, kamar yadda nake faɗa, an fa babu ku babu ni. Abin da nake idan ku nake, idan babu ku ban yi sanya abu wani kaɗai ba ko wani ba. Dole ku ɗin ne mutanen da suke bibiyan wannan shafi, kuma a koda yaushe ina godiya da gudunmawar ka 100%. Gashi kuna bibiya na aikin da nake, kuma gashi kuna bani gudunmawa ta kowane sassa 100%. Babu abin da zan ci sai da in yi godiya 100% kuma in nuna jin daɗi na ƙarar a fili gaskiya. Dan na gode da wannan guduma da kuke bani, shine abin da yake bani ƙwarin gwiwa ina ci gaba da kawo bayanai kamar da na saba a daidai wannan gaba. Na gode sosai sosai, Allah ya saka da alheri. Duba wasanni da aka fafata, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mu faro daga nan, tunda a gasar ta Premier mun ga yadda masu riƙe da kambun gasar ta Premier, Manchester City, suka sha da kyar a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United. Rodri shine dan wasan da yake ci ƙungiyar ta Manchester City bayan Erling Braut Haaland ya yi barin damammaki da yawa, har bugun da kai sai mai tsaron gida Erling Braut Haaland ya barar a karawan da City ta doke Sheffield United da ci 2-1, wanda bayan ƙwallo da ɗan wasa Erling Braut Haaland ya zira, ƙungiyar ta Sheffield United ta kai kora kuma ta warware wannan ƙwallo. Amma sai dai kafin a tashi, dan wasa Rodri ya ƙara nuna nagartansa da kuma iyakar iyawansa a fili wa ƙungiyar ta Manchester City, inda ya zura ƙwallo kuma City ta kwashi maki 3 a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United. Har yanzu City dai tana nan ba a doke ta ba kuma ba ta yi barin maki ba a wannan kakar, wanda wannan alama ne na cewar ƙungiyar ta Manchester City ba ta taka birki ba daga yanayin rawar da ta fara taka a kakar da ta gabata. Idan baka manta ba, ƙarshen kakar ƙungiyar ta Manchester City ta farfaɗo, ta kuma yi nasarori daban-daban a wasannin da ta fafata. Gashi a halin yanzu ma ta ci gaba daga inda ta tsaya, ta sake duke Sheffield United, ta kwashi maki 3 a wannan wasa da ta buga. Ƙungiyar ta City a daidai wannan lokaci ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola, wanda tuni ya samu nasarar kaiwa ga nasarori 200 a gasar ajin Premier bayan ya horas da ƙungiyarsa wasanni 269 a gasar baki ɗaya. Mai horas da 'yan wasa Pep Guardiola na ci gaba da taka rawar gani, kuma a tarihi idan ka duba jadawalin, duk masu horar son sai da suka haura wasanni 300 kafin suka yi nasara a wasanni 200, amma Pep Guardiola wasanni 269 kawai ya fafata kuma ya kai kungiyarsa ga samun nasarori a wasanni 200 ƙarƙashin jagorancinsa. City dai Duden tana kan daho, tana taka rawar gani, tana taka rawar gaban hantsi, tana ci gaba da nuna iyakar iyawanta. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Kazalika ɗaya ɓangaren, ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta, wato sauran wasanni da aka fafata a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ma dai da gumin goshi ta sha bayan ƙalubale ta fuskanta a karawa da Newcastle United, da jan kati da aka ɗaba wa ɗan wasa Virgil van Dijk, wanda wannan jan kati ya ɗebi muhawara da kuma 'yan kallo daga sassa daban-daban, wanda ni ma ana ganin wannan jan kati da aka ba Van Dijk jan kati ne, ya cancanci a bashi wannan jan kati. Dan wasa Alexander Isak ya fita zai zira wannan ƙwallo, Van Dijk ya saka kafa dan saka kafarsa, dan wasa Alexander Isak ya faɗi. Da ya fita wannan zai fita daga shi sai mai tsaron raga ne, kuma dama duk dan wasan da yake matakin daga shi sai mai tsaron raga, duk wani abu da ya faru sabanin abin da ya dace, to fa jan kati ne zai biyo baya. Kuma abin da ya faru da dan wasa Virgil van Dijk ne karɓi wannan jan kati, duk da magoya bayan Liverpool suna korafe korafe dangane da wannan jan kati da aka ba Van Dijk a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, wanda ni ana ganin ya cancanci wannan jan kati. Bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ɓangaren tsaron bayan ta dama da Van Dijk din maya, balle gashi a halin yanzu an bashi jan kati, zai kuma rasa wasanni guda 3 saboda kati ne da aka bashi kai tsaye, ba wai da katin gargaɗi ba. Trent Alexander-Arnold ya tafka kuskure na farko, Anthony Gordon ya zar ƙwallo, amma bayan dan wasa Darwin Nunez ya shiga wannan karawa, Darwin Nunez ya taka muhimmiyar rawa gaskiya, ya warware wannan ƙwallo, ya kuma ƙara ƙwallo ta biyu wa Liverpool ta kwashi maki 3. Hatsarin dan wasa Darwin Nunez ke ne ƙara tabbatarwa magoya bayan Liverpool da kuma abokan karawanta na cewar fa a duk lokacin da ya samu damammaki, Zai amfani da su, kuma yana da matuƙar haɗari a gaban zare, zai amfani da wannan dama ko shakka babu. Newcastle United ta gagara amfani da wannan dama da ta samu bayan an ba da jan kati wa ɗan wasa Virgil van Dijk ɗin da ƙungiyar ta Newcastle United ta gagara ƙara ƙwallo, kuma har Liverpool ta warware wannan ƙwallo ta kuma samu nasarar doke ƙungiyar ta wato Newcastle United a filin wasan ta St James da ci 2-1 wasan da suka fafata. Kazalika ma a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, tunda mun karkare gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila, wasannin da aka fafata manya guda biyu. Gasar cin kofin La Liga fa, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal, ruwan ƙwallaye aka yi. An yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, abubuwa sun faru a wannan wasa, wanda a ƙarshe Barcelona dai nagartan 'yan wasanta, wanda dama mun san 'yan wasanta sun fi na Villarreal nagarta, kuma nagartan 'yan wasan nata ne tabbatar da cewar ƙungiyar ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal da ci 4-3 a wasan da suka fafata. Dan wasa Lamine Yamal ya taka muhimmiyar rawa kuma ya cancanci na musamman dangane da irin guduma da ya bayar, ya ba da tallafi wa Gavi ya zira ƙwallo, inda ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya ba da tallafi aka zira ƙwallo a wannan karnin da muke. Tunda shekararsa 16 ne, ɗan wasan ya taka rawar gani gaskiya. Ya ba da wannan tallafi, ya sake ba da tallafi wa Robert Lewandowski ya ƙara ƙwallo wa ƙungiyar ta Barcelona, kuma wannan ƙwallo da Lewandowski ya zira shine tabbatar da cewar Barcelona ta kwashi maki 3 akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal. Gaskiya Barcelona ta yi abin a zuwa gani a wannan karawa, duk da cewar ta sha da gumin goshi ne, amma fa wannan rawa na azira maka ƙwallo ka warware ka kuma dawo, duk da cewar Barcelona ita ta fara zira ƙwallo, amma Villarreal ta warware ta kuma ƙara nata akai, Barcelona ta sake warwarewa ta kuma samu nasarar doke Villarreal da ci 4-3 a wannan wasa da suka fafata. Kamar yadda na faɗa, dole ne Barcelona ta samu nasara don kar ta bar Real Madrid ta fara tsere mata tun kafin a je ko ina. Yanzu aka fara kakan wasan, amma idan ka bada dama abokan karawanka suka tsere maka, gaskiya akwai matsala. Za mu jira mu ga al'amarin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya da zai kasance. Idan muka dangana kasuwar ta musanyar 'yan wasa, mu makale a Barcelona, inda bayan karkare wannan wasa mai horar da 'yan wasan Barcelona Xavi Hernandez ya ƙara ba da tabbaci dangane da furucin da shugaban ƙungiyar ta wato Barcelona Joan Laporta ya na cewar ƙungiyar za ta yi cefanen 'yan wasa kafin rufe kasuwar musanyar 'yan wasa. Xavi ya ba da tabbacin cewar Barcelona tana yunƙurin cefano 'yan wasa guda biyu wanda za su zo su haɗe tare da tawagar ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Tuni muka ga rahotanni na alakanta Barcelona da kammala ɗaukan ɗan wasa Joao Cancelo, wanda mun san komai ya riga da ya kammala akan ɗan wasa Cancelo a daidai wannan lokaci. Abin da kawai ya rage shine Joao Cancelo ya dangana birnin Barcelona ya kammala abubuwan da ake buƙata. Da zaran hukumar gasar La Liga ta sa hale, ɗan wasan ya dangana ƙungiyar. Kazalika a ɓangare guda, Joao Felix, wanda shine har yanzu ba mu samu wani bayani daga majiya mai tushe na cewar gashi ana dab da kulle yarjejeniya ko tattauna na gudana ba. Tun bayanan da muka samu a kwanakin baya da ke nuna cewar Joao Felix ɗin, ƙungiyar ta Barcelona tana yunƙurin tattaunawa don ganin ta kulle yarjejeniyar euro miliyan 7 zuwa euro miliyan 8 don ta ɗauki wannan ɗan wasa akan kontragi na matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa da muke ciki a daidai wannan gabar. Za mu ci gaba da dakon bayani dangane da wannan ɓangare na Barcelona, Xavi Hernandez da kuma ɗan wasa Joao Cancelo da ma ɗan wasa Joao Felix a daidai wannan lokaci, wanda dukkaninsu ake tunanin za su iya danganawa birnin Barcelona sau sheka zuwa ƙungiyar a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Kieran Tierney daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kamar yadda muka kwana biyu mana faɗa. A matsayin aro ɗan wasan ya dangana ƙungiyar, kuma ya kammala dukkan abin da ya kamata, ƙungiyar ta tabbatar da kammala ɗaukansa. Kazalika ɓangare guda, har yanzu a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, idan muka tsallake bayanai dangane da Kieran Tierney na ƙungiyar ta Arsenal, tuni dai bayanai suka tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma tana tattauna ita ma don ganin ta kammala ɗaukar ɗan wasa Romelu Lukaku daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. An bayyana cewar shi ma kontragin aro ne na shekara guda, euro miliyan 8 zuwa euro miliyan 9 shine abin da ake sa ran yarjejeniyar za ta kulli tsakanin ɓangarorin guda biyu, kuma Romelu Lukaku ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma a birnin Rome, ya sauya shiga zuwa ƙungiyar ya murza leda tare da Jose Mourinho. Kazalika shi ma dai a ɓangare guda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato bayanai da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta PSG a daidai wannan lokaci tayinta Euro miliyan 80 ta yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Eintracht Frankfurt sabon tayi da take buƙatar cefano ɗan wasa Randal Kolo Muani. Bayanan da sun tabbatar da cewa Randal Kolo Muani a daidai wannan lokaci ya matsu don ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain, amma sai dai yarjejeniya ta gagara kulluwa. A daidai lokacin da wannan bayanai suka fito na cewar tayin euro miliyan 80 ya shiga hannu, rahotanni suka nuna cewar ƙungiyar ta Eintracht Frankfurt euro miliyan 90 take buƙata dan ganin ta ce fa da Randal Kolo Muani. To fa ka ji bayani, yanzu a ce wannan, an jima a ce wannan dangane da ɗan wasa Randal Kolo Muani, ɗan asalin ƙasar Faransa wanda ya taka rawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a daidai wannan lokaci. Kazalika ma da tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Muhammad Kudus daga Ajax. Dan wasa Muhammad Kudus kontragin shekaru 5 ya sanya hannu akai, ya kuma ɗauki riga mai lamba 14 da zai sanya ƙungiyar ta West Ham United. Kontragi da kulli yarjejeniya kamar yadda ka ji shekaru 5, inda ɗan wasan ya sau shiga akan kuɗi fam miliyan 41.5 tare da kuɗaɗen ƙari, kamar yadda bayanai suka tabbatar, euro miliyan 3. Ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Saudi Arabia ta tabbatar da kammala ɗaukan mai horaswa Roberto Mancini, wanda yanke kontraginsa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya, yanzu ya zama sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Saudi Arabia. Bayanan sun tabbatar da cewar mai horaswan zai zama mai horaswa da ya fi karɓan albashi a duniya. Euro miliyan 30 shine kuɗin albashinsa a ƙarshen kowane kakan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Duk duniya babu mai horaswa da yake ɗiban maƙudan kuɗaɗe irin wannan a daidai wannan lokaci a duniyar ƙwallon kafa baki ɗaya. Kaji inda kuɗi suke magana kenan. Kuɗi suna magana a daidai wannan lokaci a wannan ɓangare. A daidai wannan lokaci mu dangana filin wasa na Manchester City mu dawo ƙasar Ingila, inda bayanan da ke fitowa suka tabbatar da cewa City ta sake ta yin euro miliyan 60 don ɗaukar ɗan wasa Matheus Nunes. Kamar yadda ka sani dai, dan wasan tsakiyar na Wolves, City ta yi tayin fam miliyan 47 'yan kwanakin da suka gabata, wanda haƙar ta bai cimma ruwa ba dangane da wannan tayi. Gashi yanzu ta da sabon tayi na euro miliyan 60. Za mu yi dakon bayani daga bakin Wolves dan ganin mun samu tabbacin cewa Nunes zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta City ne ko a duba da cewar City tana nan tana ci gaba da yunkuri na ganin ta ce farin wannan dan wasa. A ɗaya ɓangaren kuwa, tsallaken birnin Manchester, Manchester United, tunda sun ce daina ce musu Manchester ƙauye, na daina faɗa. Manchester United, bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewar an fa buɗe sabon yarjejeniya tsakanin West Ham United da Manchester United dangane da ɗan wasa Harry Maguire. Bayanan da sun nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, West Ham United tana iya ƙoƙarin ta na ganin ta ƙara kuɗi a cikin tayin da ta yi don ta ba da dama wa Manchester United ta biya Harry Maguire kuɗaɗen da yake buƙata don ganin ya kulle yarjejeniya da West Ham United ya fice daga ƙungiyar ta Manchester United. Bayanan da sun nuna cewar West Ham tana iya ƙoƙarin ta halin yanzu don ganin Harry Maguire ya zama mallakinta, tunda mai horar da ita David Moyes yana buƙatar Harry Maguire a cikin ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bayanan dai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din tana dab da kammala ɗaukar ɗan wasa Jonny Evans akan kontragin shekara guda. Kamar yadda ka sani, Jonny Evans dai yana nan a Manchester United yana ci gaba da atisaye tare da ƙungiyar, amma yarjejeniya ake sa ran da zaran ta kullu za mu samu bayani a hukumance daga bakin Manchester United kan dan wasa Jonny Evans. Idan muka tsallake bayanai dangane da Manchester United din, duk da haka dai mu makale a ƙungiyar. Akwai bayanai da suka nuna cewar dan wasa lamba 3 na Manchester United take fatan cefanowa, ɗaya daga cikin Sergio Reguilon ko dan wasa Marc Cucurella na Chelsea, wanda tuni bayanai suka tabbatar da cewa akwai yarjejeniya da ke gudana tsakanin Manchester United da Chelsea dangane da Marc Cucurella, wanda Chelsea ta buɗe ƙofa tana buƙatar cefanar da Marc Cucurella ko da a matsayin aro ne zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cewar rahotanni daga majiya mai tushe. Kazalika akwai ɗan wasa Ryan Bertrand, kamar yadda kaji, wanda mun ka bayaninsa a kwanakin baya bayan nan, da kuma ɗan wasa wato Marcos Alonso da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda shi ma an bayyana cewa yana cikin jerin 'yan wasa da United ke fatan cefanwa, wanda take tunanin kawo ɗan wasan da zai mai gurbin Luke Shaw a cikin togarta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu gani sin Sergio Reguilon ne, Marc Cucurella ko Marcos Alonso ko ma Ryan Bertrand, ɗaya a cikin su ƙungiyar ta Manchester United za ta cefano. Labarin da ya bani mamaki shine dangane da ɗan wasa Scott McTominay, wanda aka bayyana cewa Bayern Munich tana buƙatar sa, kuma ita ma ƙofar ta buɗe take na ganin ta cefano da wato Ryan Gravenberch. An yi musanyar ba ni gishiri in ba kamar da tsakanin Manchester United da ƙungiyar ta Bayern Munich na Ryan Gravenberch da kuma Scott McTominay. To kai fa kaji, Bayan Scott McTominay take buƙata, kuma ana ganin cewa wataƙila yarjejeniya ka iya kullo a wani mataki dan Ryan Gravenberch dangana birnin Manchester, shi kuma Scott McTominay ya dangana birnin Munich ta ƙasar Jamus dan ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. An bayyana cewa yarjejeniya ta riga ta fara kulluwa tsakanin ɓangarorin guda biyu, ana tattauna dangane da wannan al'amari. Kafin mu karkare, mu dangana Liverpool dangane da makomar Muhammad Salah. Duk da cewar bayanai sun nuna cewar ɗan wasan ya bayyana sha'awar zakarar a fili na ganin ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad, bai horas da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp bai kasa a gwiwa wajen yin watsi da waɗannan bayanai, inda ya bayyana cewar a halin yanzu abin da ya sani guda ɗaya shine babu wannan magana, magana ta riga da ta ƙare tun da Liverpool ta bayyana ba za ta ce fanar da wannan ɗan wasa ba, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar daga bakin mai horas da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp. Za dai mu jira mu ga al'amarin Muhammad Salah da Liverpool a daidai wannan lokaci. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.